إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yau Laraba, wanda wata Ramadan yana da kwana 7 a shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2023. Insha Allah za a dora daga inda aka tsaya a jiya cikin tafsirin Suratul Nisa, wanda a jiya mun kai ƙarshen aya ta 12 a cikin wannan sura, wanda ayoyi ne da suka yi magana akan rabon gado. Allah ta'ala ya yi bayani filla-filla dangane da haƙƙoƙi da masu su, da yadda za a iya samun bambance-bambance na yanayi, yadda ko dai abu ya ƙaru ko ya ragu, kuma ya zama a ce ma babu kwata-kwata. To Ubangiji ta'ala ya yi wannan bayanin gaba ɗaya. Yanzu bisa wannan bayanan da ya yi shine ayoyi na gaba kuma za su yi dajiya dangane da waɗannan hukunci ko hukunce-hukunce da Ubangiji madaukakin sarki ya zayyana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, Tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki na Ubangiji, dokoki na Allah madaukakin sarki, wanda ya shimfiɗa su, ya tsara su, ya kuma saukar muku da su. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yayi wa Allah madaukakin sarki biyayya, yayi wa manzansa biyayya, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Ubangiji ta'ala zai shigar da shi cikin aljannatai waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha, kuma wannan shiga ce za su yi ta madawwamiya, za su dawwama a ciki. Wa zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabauta da bawa zai yi ya zama da ya shiga aljanna. Wannan aya da Ubangiji madaukakin sarki ya zo da ita a ƙarshen bayanin da yake na abin da ya shafi marayu, da abin da ya shafi mata, da abin da ya shafi rabon gado, sai Allah yake faɗa cewa waɗannan da ma sauran hukunce-hukunce da Allah ta'ala ya saukar, shi sa ya amfani da kalmar tilka, bai amfani da hadhihi ba. Da an ce hadhihi sai a ce iya waɗannan da ake magana da akan su ne kawai yanzu. Wanda ma zai iya cewa a'a, iya ma maganar kawai bayanin gado da aka yi, domin shine na kurkusa da aka ce wannan. To amma sai Allah ta'ala ya haɗa gaba ɗaya, Da waɗannan dokokin da suke cikin nan, da ma sauran dokokin da aka saukar da su a cikin sauran surori, da wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wa al'umma da su, ya umarce su da su, duk gaba ɗaya Allah ya ce waɗannan su ne ake kira hududullah, iyakokin Ubangiji, su ne ake kira dokokin Allah madaukakin sarki. To wanda ya yi wa Allah ta'ala biyayya a waɗannan dokoki ɗin, su dokokin akwai wanda aka ce cewa aka yi iya kaza ka tsaya, akwai waɗanda aka ce bari iya wuri kaza ka tsaya. To waɗannan shi sa aka ce musu dokoki. Waɗannan dokokin suna iya zuwa daga Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye, kamar yanzu waɗannan ayoyin kaga dokoki ne daga Allah kai tsaye. Suna iya zuwa kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yayi wa Allah biyayya da manzansa. Wannan yake nuna cewa kenan bayan da za a yi mutum yayi addinin musulunci ya ce zai dogara da Alkur'ani kawai, bai yiwa. Dole akwai dokoki da suke cikin Alkur'ani da Allah ta'ala ya zo da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da Alkur'ani ya karanta mana. Akwai kuma dokokin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa sahalewar Ubangiji madaukakin sarki shine ya zo da waɗannan dokoki. Saboda haka wanda duk ya ce shi ba ruwansa, bainana wa bainakum kitabullah, ce mu tsakaninmu da ku kawai sai dai littafin Allah, wannan ba musulunci yake. In dai musulunci zaka yi, dole ka yi amfani da Alkur'ani, dole ka yi amfani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Ubangiji madaukakin sarki shine ya bashi wannan abin nan dama din. Wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fanta. To waɗansu da suka fito yanzu suna da'awa, suna kururuwan cewa a tsaya akan Alkur'ani kawai, ba za a yi wani abu ba, za a duba wani Alkur'ani kawai. Wannan tambayoyin da ake musu da har yanzu sun gaza ba da amsoshinsu, cewa su da kansu wasu abubuwa da suke yi na ibada, a ina suka samu wannan ibada? Domin da Alkur'ani ba a ce sallolin farilla guda biyar ba ne ba, ba inda aka faɗi wannan. Ai sun su ce a Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ce to sallah nawa ce kenan wannan kuka faɗa? To shikenan kun ce kun yi ijtihadi kun samo salloli din. Yanzu da abin da sai an yi ijtihadi za a samo shi, da abin da yake baro baro, wanda za a fi amfani da shi? Wannan koda ba da gaske sai kun yi ijtihadi. In wani ya zo, duk inda ijtihadi yake kuma in kai naka, natijar za ta bambanta da in wani yayi nasa, natijan wannan ma za ta bambanta da in wani yayi nasa, saboda kowa da gwargwadon kaifin fahimtarsa da irin nauyin iliminsa. Saboda haka bayan da za a ce ga abu, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cewa salloli ne guda biyar aka wajabta muku fil yawmi wal layla. Kaga wannan baro baro ne. To idan an ce salloli guda biyar din ma mu je kun ce kun samu abin, to raka'a nawa za a asuba? Ai ita ce ta farko, ita ce kuma yanzu aka tashi daga bacci. Inda kai zaka tsara sai ka ce wace sallah ya kamata raka'o'inta su fi yawa? Eh, asuba ba ita ce aka tashi daga bacci ba. Azhar ana cikin fa aiki, za a yanke a zuwa yi sallah ko? Inda kai zaka tsara sai ka ce to ai wannan yanzu muka tashi ma ba abin, in an ma gama sallan koma gida zami, to bari ma mu yi ta koda raka'a takwas ce, ba damuwa, tunda dai gida za mu koma. Amma sallah azhar tunda ita ana cikin aiki, ana cikin kasuwanci, ana cikin, sai a ce kuma azhar ta yi, to wannan ita mu je mu yi ta raka'a biyu, saboda a yi maza a yi raka'a biyun a koma a ci gaba da ayyuka ko. To amma kaga ba saboda wannan wani abu ne tauqifi daga Allah madaukakin sarki, sai zama ba haka ba. Aka ce sallah asuba raka'a biyu, sallah azhar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha huɗu. Kaga wannan wani abu ne daga Allah madaukakin sarki. Saboda haka babu yanda za a ce mutum yayi addini wai a ce babu wato ainihin bai kalli ko ya koma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ta'ala da ya saukar da Alqur'ani, ka cokan bayanin Alqur'anin ya dangana shi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Mun saukar maka da Alkur'ani dan ka yi wa mutane bayanin abin nan da aka saukar musu. Shi sa duk abin da ake magana akan aikin hajji, cewa aka yi ai hajji, wa adhin fil nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amir. Amma daga ina za a fara, ina za a ɗauki harami, ina za a, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi khudhu anni manasikakum, ku duba yadda nake yi, ku kalli yadda zan gudanar da aikin hajji na, sai ku kwaikwaya. Ita kanta sallan ya za ka yi ta, ina za ka yi ruku, ina za ka sujud? Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka waɗannan waɗanda yanzu suka fito tun baya, ba yanzu ba ne ba, da'awa ce tsohuwar da'awa da ake yi, amma tun da ta ƙarya ce, shi yasa da yawa wasu ma an suka ji sai zata wani sabon abu ne. A ba sabon abu ba ne. Malamai tun baya sun yi rubuce-rubuce ma na raddi wa wannan da'awan. Abin da yasa ta durƙushe ta kasa, ba a jin ɗuriyanta, shine saboda abu ne wanda yake na ƙarya. Ita kuma Bahaushe ya ce ramin ƙarya kuma ƙwararre ne. To zuwansu da fitowarsu ma wata mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin wani hadisi na Miqdam bin Ma'ad Karib, lokacin da aka buɗe Khaybar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin naman jakin gida. Sai yake cewa na haramta muku cin naman jakin gida, kuma abin da na haramta ya zama haram. Ya kusanta lokaci zai zo wasu mutane za su zo su ce mu tsakaninmu da ku kawai kitabullah, ba ruwanmu da wata sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanmu da wata magana, mu kawai Alkur'ani. Saboda haka kaga fito wasu da ba mu gansu ba ma, to sai mun fara tambaya a wani gari suke, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mun san sai sun fito. To ballantana ma gashi nan yanzu suna ta shiga kafofin sadarwa na zamani, suna ƙoƙarin yada hajar su wacce take ba za ta yi kasuwa a cikin musulmi ba. Babu yadda za ka zo ka ce za ka raba musulmi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka samu karbuwa a wajensa, domin ai kai ne babban baki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kai ka zo kana cewa a bar maganarsa a dawo kan Alƙur'ani. To Alƙur'ani magana Allah madaukakin sarki ce, shi kuma daga ina ka same ta? Idan ka ce abin da yasa ba ma son mu koma ma wajen hadisi saboda hadisan nan an gurbata su, wasu sun zo daidai ne, wasu sun zo ba daidai ba ne, wasu kirkirar su aka yi aka zuba su. To da hadisai da suke zuwa ta sanadi suke zuwa. Alƙur'ani ma da ya zo ta sanadi ya zo. Saboda in dai baka yadda da hadisai ba saboda ka ce sanadi baka yadda, to shikenan sai Qur'anin ma ka aje shi, domin shi ma sanadi ne, sanadi ne aka yi. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Jibril ne ya zo ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lakana masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lakana wa sahabbansa, sahabbai suka lakana wa tabi'ai, tabi'ai suka lakana, haka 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 haka. Amma musulmi, Ubangiji madaukakin sarki yayi musu wata baiwa da bai wa sauran al'ummatai da suka gabace su ba, shine baiwar sanadi. Baiwar sanadi cewa duk abin da ya zo wajensu daga Allah suna da tarihi da bayani da ƙididdiga na cewa abin nan ga daga inda yake, sai wane ya karɓo shi, sai wane ya ce kaza, sai wane ya ce kaza, sai wane ya ce kaza. Har yanzu ba a wasu ƙasashen ba, a garinmu nan Kano, Allah ya ƙara masa albarka, akwai mutane da yawa da suke karanta Alƙur'ani suna da ijaza na karatun Alƙur'ani nan. Abinda ake nufi da ijazan karatun Alƙur'ani shine in ya zo yana karanta Alƙur'ani zai ce wannan Alƙur'anin da nake karantawa malam wane ne karantar da ni, haka yanda nake karanta shi, kuma malam wane ne karantar da shi, shi kuma malam wane ya karantar da shi, shi kuma malam wane, shi kuma Ubay bin Ka'ab ya karantar da shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Ba za su irgu ba waɗanda suke da ijaza ta karatun Alkur'ani a garinmu nan Kano, alhamdulillah, ba za su irgu ba, da sauran kuma ƙasashen duniya. To kaga wanda suke da wannan, ai kaga haka hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ɗauko littafin Bukhari ko Muslim kana karanta, ai zai maka bayani ce gashi nan daga Humaydi, sannan sai wani, sai wani, sai wani, sai Anas bin Malik, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan addini Ubangiji madaukakin sarki ya bashi kariya. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiz. Duk wanda zai zo ya ce zai soki waɗannan abubuwan, to shine abin da wani mawaki ke faɗa cewa kai mai tunkuyar dutse da kanka, ka tausaya wa kanka, don kanka zaka farfasa, don dutse shi bai san me kake yi ba. To wannan addini ne na Allah da ya saukar da shi, bai barwa ma mutane cewa su kare shi ba, kamar yadda aka yi wa addinan baya. Shi yasa suka gurɓata, Yahudanci ya gurɓata, Nasaranci ya gurɓata. Saboda me? Saboda su aka ɗora bi mastuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. Su aka ɗora su kare shi. Amma da Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, wannan addini na musulunci, Ubangiji ta'ala ya ce ni da kaina, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu ne da kanmu za mu kare shi. Shi sa in ka ganka ma kana cikin wani gungu, wata tawaga da take bawa addinin musulunci kariya, Allah ya kamata ka yi wa godiya cewa Allah ya ɗauko ka ya saka ka a cikin wannan abin na wannan kariya, ba da kariya din. In babu kai ma Allah zai kare wannan abin. Idan ba duk musulmi ma in suka ce sun juya wa addinin musulunci baya, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumi, ya Allah ya ga dama sai kawo wasu mutane, ba shi ke halitta ba, sai kawo wasu mutane wanda za su ba wannan kariya. Saboda haka waɗannan magana ce kawai mutane suke, da kuma rurin shaidan, da kuma waɗanda tun da aka addinin musulunci ya zo haka ake ta samun mutane, waɗannan su bullo daga nan su ce kaza, waɗannan su bullo daga nan suna cewa kaza, waɗannan su, amma kuma kullum addinin musuluncin baya yake ko gaba yake? Gaba yake. Sara da sassaƙa bai hana gamji toho. To shine Allah ta'ala ya ce wanda ya bi Allah da manzansa, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da shi aljanna wa aljannatai waɗanda suke wato tajri min tahtiha al-anhar. Malamai suka ce aljannatai din da yawa ne kenan za a ba wa mutum, don Allah ya ce yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Malamai su suka fassara guda biyu. Wasu suka ce a'a, ai jannat kowa aljanna su za a bashi, dan aljanna ko guda ɗaya ce aka ba wa mutum ai tai masa yawa ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajen ajiye bulalar dokin dan aljanna ta fi duniya da abin da yake cikin ta. Allah ta'ala ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Kalli, saboda kaga kana buƙatar biyu ko uku? Baka buƙatar biyu ko uku. Suka ce kowa guda ɗaya za a bashi. Me yasa Allah ta'ala to a nan ya ce jannatin? Yace suka ce saboda ai man ɗin nan tana nuna mufrad, tana nuna jam'i. Shi yasa a can din tunda Allah ya zo ya ci gaba da maganar jam'i a nan, shi yasa ma ya ce khalidina fiha, bai ce khalidan fiha ba. So wannan sai zama maganan duk 'yan aljanna ake. To duk 'yan aljanna kuma kowa yana da tasa aljannan, babu sharing, babu cewa kai nan ɓangaren ka, nan ɓangaren ka, nan ɗakunan ka, nan ɗakunan ka, babu wannan a aljanna. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wasu malaman kuma sai suka fassara suka ce a ai za a iya bawa mutum ma fiye da ko bai zai amfani da ita ba, da ya ce gashi na an baka waɗannan. Saboda da Allah ya halicci mutane, adadin mutanen da ya halitta, ya halitta musu gidaje a aljanna. Kowa ya halitta masa gidaje a aljanna, in ma shakiran wa in ma kafura. Shi inna hadainahu najdain, inna wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To wannan sai zama waɗanda suka yi aiki suka je suka sami aljanna, alhamdulillah sun samu aljanna. Waɗanda suka ƙi yin aiki suka je suka shiga wuta, aljannatansu suna nan. To kuma Allah ba abin da zai da su. Saboda haka waɗannan aljannatai ɗin sai kuma a ƙara ɗibansa, a ƙara raba wa sauran 'yan aljanna. Shine Allah ta'ala yake cewa ula'ika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. To waɗannan su ne masu gajewa. Me za su gada? Aljannatan firdausi, waɗanda da an halicce su ga wasu da sun yi aiki su zo su shiga aljanna. To yanzu kuma ba su yi aiki ba, saboda haka wannan aljannatan sai a ɗebe su kuma a sake rabawa 'yan aljanna. Shine suka ce shine kenan a haka. To bisa wannan fahimtar, bisa wannan fassara din, Idan mutum yana iya samun sama da aljanna guda ɗaya. Allah ta'ala ya ce wa zalika al-fawzul azim, wannan shine babban rabauta. Mana babban rabauta shiga aljanna. Babban rabauta shine ya zama ka shiga gidan dawwama, ka shiga gidan dawwama. Kaga yana daga cikin manyan-manyan ni'imomi da Allah ya tanada a cikin aljanna, ba nama lahmi tayrin mimma yashtahuna ba, ba hawrin ayn ba, da amsalil lu'lu'il maknun. Kafin waɗannan duk suna cikin ni'ima. Kafin wannan ni'imar, babban ni'ima shine khalidina fiha, dawwama a ciki. Ka san duk ni'iman da kake cikinta, wato daga ka tuna cewa wannan ni'ima din, ce ni'ima ce ta mulki, kana kaiwa duk abin da kace ka sai ayi kaza, ayi a ruguje nan, a ruguje, a gina nan, a gina nan, a tada nan, a ajiye nan, kana cikin in ka tuna kuma saura wata 5, saura wata 10, sai ka ji me? Sai mutum ya ji ya ga mutane suna ta haba haba da shi, ranka ya daɗe, kaza kaza. Shi da kansa ka sani ran da aka ce ka sauka daga kan kujera ɗin nan, a wani lokacin ba an ce kafin ma ka sauka, inda sun san yanzu kuma ba kai ba ne, ga wani ne kuma, shikenan sai a rabu da kai kuma ko ba wajen wani. To kaga wannan wato rashin jin daɗin na cewa wannan ni'iman ba za ta dawwama ba, ai tashin hankali ne. Duk ma ko ba mai mulki ba, ko wanda yake jin daɗin duniya, ka tuna cewa wata rana za ka bar wannan duniya din, za ka bar wannan ni'ima din, ka koma lahira kuma. To amma ni'ima aljanna khalidina fiha. Shi sa ‘yan aljanna da suka shiga aljanna, godiyar da suka fare wa Allah Maɗaukakin sarki bayan cewa Allah ya tafi musu da damuwa, alhamdulillahi alladhi azaba anna alhazan inna rabbana lagafurun shakur. Mun gode wa Allah ta'ala wanda ya ba mu, ya tafiyan mana da damuwa. Hakika Ubangiji madaukakin sarki mai yawan gafara ne, abun godewa. Suka ce me ya mana? Ta alladhi ahallana daral muqamati min fadli, shine wanda ya zo ya ba mu gidan dawwama daga falalarsa. Kenan wannan shine babban ni'ima, cewa duk daɗin da yake cikin aljanna, wannan daɗin kuma dawwama za a yi a ciki. Shi sa Allah ya ce kai wanda ya samu wannan, wanda ya samu shiga aljanna, wa dhalika al-fawzul azim, wannan ita ce rabauta mafi girma. Allah ta'ala ya sanya mu a ciki. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasula, wanda kuma ya saba wa Allah da manzansa, yaki bin dokokin da Allah ta'ala ya gindaya, ko yaki bin dokokin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gindaya, wa ya ta'adda hududahu, waɗancan iyakokin nasa kuma ya zo yana ƙetara su, inda aka ce ya tsaya wa ya kifa inda haddihi, ya ki tsayawa ya tsallake, shine ya zama yana ta'addanciwa dokokin Ubangiji madaukakin sarki. Ko Allah ya ce ga yanda za yi, ya ce shi kuma ga yanda za yi, ya ce biyu, Allah ya ce biyu, ya ce uku, Allah ya ce huɗu, ya ce ɗaya. To kaga wannan ya ta'adda hududahu, wanda ya aikata haka yudkhilhu naran khalidan fiha, Ubangiji ta'ala zai sanya shi a wuta kuma shi ma zai dawwama ci. Shi sa wasu daga cikin malamai suna cewa akwai waɗanda za su dawwama a wuta ko da kuwa waɗannan mutanen musulmi ne. Suka ce saboda wannan aya, domin in sun mutu suna saba wa Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, to waɗannan Allah ya ce za su shiga wuta khalidina fiha. Sai da suka ce khalidina fiha din, tunda Allah bai ce abadan ba, to amma dai wani lokaci ne mai tsawon gaske, wani lokaci ne mai tsawon gaske wanda za su shiga wato ainihin cikin wutan su zauna a ciki. Saboda wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Allah zai fitar da duk wanda yake koda akwai mithqala zarratin na imani a cikin zuciyarsa, za a fitar da shi daga cikin wuta. To wanda yake musulmi kuma za a iya samun wannan kwatankwacin a cikin zuciyarsa. To sai dai kuma lokacin fita din, kuma ita wuta ba ta da kaɗan, ba ta da yawa, saboda haka azaba take. In dai an ce ta ce inda za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, a tsomala shi a cikin wuta kawai a fito da shi, an tambaye shi an ce ka taɓa jin daɗi, ce me ma jin daɗi? Kuma ita wutar ba wuta ce wacce take la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar. In an jefa mutum kafin ya je wani waje ma ta yi rugurugu da shi, ta abin ta fatattaka shi. Saboda haka ba kaɗan ba yawa. Walahu azabun muhin, Ubangiji ta'ala kuma zai masa azaba Azaba wacce take mai wulakantarwa. Mana za a yi azaba Allah madaukakin sarki, akwai wadda za ce lahu azabun alim, azaba mai raɗaɗi. Azaban wuta haka take. Shi sa muna ganin wuta, muna tabawa, muna jin raɗaɗin zafinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kashi 1 bisa 70 ce na wutar lahira, sai an zafin wutar lahira ya ninka wannan sau 70. To kaga azabun alim kenan. Wannan ba sai an fassara wa mutum an ce wuta tana da radadi ba, dan yana tabawa yana ji, kuma an gaya musu cewa wutar lahira ba ma irin wannan bace ba. Sannan kuma azabun azim, azaba kuma mai girma, saboda girmanta da girman wutan da waɗanda suke rura ta. Wuta ce da itatuwan kira, wato kiraren da ake rura ta ba abin nan hijara ne, wa quduha an-nas wal hijara, duwatsu ne ake hadawa ake rura wannan wuta. Kaga wuta ce wacce take mai girma kenan, azaba ce wacce take mai girma. Sannan kuma azabun muhin, wato azaba ta wuta azaba ce mai wulakantarwa. Kullama aradu an yakhruju minha wa'idu fiha, duk lokacin da suka yunkurin kaman za su fito, sai an basu ma kaman za su fito, suna murna ba za su fito, sai a sake tankada su a ciki. Kaga wannan ana wulakantar da su ke. To shine Allah ta'ala yake cewa azaban tana da irin waɗannan sufofi din ga waɗanda suka saba wa Allah kuma suka bar duniya suka mutu akan wannan sabo din, ba su daina saba wa Allah da manzansa ba. Na'am.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت، حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Ubangiji ta'ala ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗanda suke zaikewa alfahsha daga matayenku ko matan da suke cikinku. Ya'tina alfahisha, zuwawwa. Wani malamin tafsiri yake cewa wannan Allah ta'ala ya yi amfani da wannan kalmar na zaikewa, ya'tina, akan wannan alfashan da wasu abubuwa ɗin ma da mutane suke yi, na dan ya nuna cewa waɗannan abubuwan da mutane suka yi suke aikatawa da kansu suke zuwawa, da kansu suke aikatawa. Mana ba hannun Ubangiji a ciki. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, ya musu cewa Allah ta'ala baya umarni da aikata alfasha. Shi isa sai Allah ta'ala ya ce wannan waɗanda suke zaikewa suke zuwa da kansu kenan. Sai idan Larabawa suna magana suna so su nuna cewa wannan abin da karan kanka kai, sai su ce ataita kaza, ataita amran kaza, ataita amran fahisha. Shi yasa Allah ta'ala ce laqad ji'tum shay'an idda, laqad ji'ti shay'an fariya. Yani kamar suna so su nuna cewa lallai da kanki kika yi wannan abin. So dan Allah ya nuna cewa wanda ya aikata alfasha ɗin nan aikatawa yi da raɗin kansa da karan kansa, babu wani kai danganta abin da Ubangiji ya ce to ai haka Allah ya kaddara, haka Allah ya tura ni, Allah ne ya sa. A'a, inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umarni da ko ya tunzara mutum ya je ya aikata alfasha. Alfahisha a nan gurin tana nufin zina.
Kamar yadda tana zuwa Alkurani wurare da dama tana nufin wato ainihin zina. Waɗanda matayen da suka aikata wato ainihin zina, min nisa'ikum, daga matayen da suke cikinku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, to ku samu ku tabbatar, an tabbatar da wannan abin da suka aikata, ku sanya musu shaidu, shaidu guda huɗu. Fa in shahidu, in suka shaida cewa eh, tabbas sun gansu suna aikata alfahsha ɗin nan, fa amsikuhunna fil buyut, to ku tsare su a gida, hatta yatawaffahunna almaut, har lokacin da mutuwa za ta cin musu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma lokacin da Allah ya kawo musu wata mafita. To wannan aya din malamai da yawa, jumhurin malamai sun fassara ta a haka, kuma sun kalle ta a matsayin cewa wata doka ce da aka kawo dangane da abin da ya shafi zina. Shi sa aka faɗi ga dokan, ga kuma hukunci. Sai zama wannan wani hukunci ne da aka fara yin sa kafin a kawo hukuncin rajul. Kuma tsarin shari'ar musulunci akwai wannan, ya zama ga wani laifi, ga hukuncin da za a yi masa, daga baya kuma a kawo wani sabon hukunci, abin da ake ce masa nas, mana an goge wancan hukuncin an kawo wani. To wasu haka suka kalla suka fassara, su ne jumhurin malamai. Amma Abu Muslim al-Asfahani da Abubakar Razi su suka ce a'a, su ba haka suka kalli wato ainihin, ko ba haka suke fassara wato ainihin ayan ba. Su suna kallon ayan ne da cewa wallazina wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ce matan da suke zuwawa ko suke zaikewa alfahsha, ce wannan mata ake magana. Duk inda ake maganan zina ana maganan mace da namiji. To sai aka ce kuma nan mata, wallati, kaga wannan ismul mausul ne li jama'atin nisa, ismul mausul ne na mata, ya'tina fi'ilin mata ne. Suka ce to ya za a yi a dangana aikin na zinan iya mata kawai, duk da cewa waɗancan sun amsa wannan maganan fa? Suka ce saboda ita zina duk inda aka yi ta, waɗanda suka ba da gudunmawar a yi ta kashi 75 mata ne. Mana yau da mata za su yi tawaye su ce sun koma ga Allah, waɗansu mata masu zaman kansu haka nan da ake zuwa yi zina da su ce sun daina sun tuba, duk wacce wani ya zo ya fare mata maganan shakiyanci da maganan banza ta kururuta, to za a ci gaba da zina? Kaga ba za a ci gaba da zina ba kenan. Kenan ba da haɗin kan da suke a gefe guda da kuma irin yadda ma suke yin wasu abubuwa na jan hankalin maza, shi yasa ai aka hana tabarruj. Duk inda tabarruji yawa kuma za ga zinace zinace sun yawa. Duk inda mata suka kawwame suke suturta jikinsu, zai zama zinace zinace sun yi karanci, saboda mata din sun suturta jikinsu, ba abin da zai ringa tada shawa yana jan hankalin maza har su sa su tunanin su je su aikata alfasha. To sai suka ce wannan tunda da ya tina aka ce da allati ana maganan mata ne, to ya aka yi maganan mata, me ake nufi? Suka ce abin da ake nufi a nan hukuncin sihaq ne. Abinda ake cewa sihaq a larabci shine mace ta je wa ‘yar uwarta mace, abin da ake ce masa da Hausa maɗigo. Suka ce saboda mata kawai ake magana, sai a ɗauko maganar mata kawai ake so, wani abu da mata suke yi na alfasha, domin shi ma wani abu ne wanda yake yayi kama da zina, ya shiga cikin alfasha. So Abu Muslim al-Asfahani ya ce wannan mata ake wato ainihin magana. Yace to su ma in an sami hukuncin su, in an sami shaidu da suka tabbatar da cewa sun wannan aikin, to shine a tsare su a cikin wato ainihin gida hatta ya tawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Amma su waɗancan malamai suka ce a ai wannan ana maganar zina ne a farkon lamari, ga dokar da Allah ya sauko da ita. Daga baya kuma sai Allah ta'ala ya saukar da wani hukunci. Shi sa lokacin da aka saukar da hukuncin yin bulala ga masu zinan da ba su yi aure ba, da rajmu ga masu zinan da suka yi aure, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni, khudhu anni, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji.
Ku ji daga gare ni, ku karɓa daga gare ni, ku karɓa daga gare ni. Waɗanda suke ba su yi aure ba, an suka yi zina, za a yi musu jaldu mi'atin wa taghribu ami, za a yi musu bulala 100, a kuma kore su ko a ɗaure su ko a rufe su a kurkuku shekara guda. Su kuma a sayyib, waɗanda suka taɓa yin aure, su kuma a yi musu rajum. Saboda haka sai suka ce to kun ga wannan yana nuna cewa sabil ɗin da Allah ya ce aw yaj'al Allahu lahunna sabila, sai ce suka ce to gashi Annabi sallallahu alaihi ya zo da maganin cewa ga sabil ɗin an zo musu da shi. Duk inda wato tantaman take ko jayayyan take shine idan an ce wannan nasakh ne, to zai shigo da wata mas'ala na naskul qur'ani bis sunna. Domin kaga wannan ai sunna ce, cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce khudhu anni, khudhu anni, to kaga wannan sunna ne. Kuma suka ce ma khabarul ahad ne, saboda haka ba zai yi a ce kuma an goge alqur'ani wato ainihin da shi ba. Almuhim, jamhurin malamai ga abin da suka tafi akai kenan. Aya ta gaba tana da alaka da ayan ta baya, shine inda Allah ta'ala yake cewa wallazani ya'tiyaniha minkum. Suka ce wannan ayan ita take tabbatar da wancan tunanin ko waccan fassarar da suka yi na cewa waɗannan da ake magana ana magana ne akan mata masu neman junansu. Shi sa sai aka ce da aya da ta biyo ta ce wallazani ya'tiyaniha minkum. Wannan wallazani kuma lamirin suwaye? Maza ne ko guda biyu, maza ne guda biyu, aka ce kuma minkum ko? Sai suka ce to wannan kuma ayan da take magana akan luwadi kenan. Ce wancan masu madugo wallati yatina alfahisha, suka ce wallazani kuma wannan kuma masu luwadi. Wallazani ya'tiyaniha, ya'tiyaniha ad-damir ya'udu ila alfahisha. Ce wallazani ya'tiyani alfahisha kenan da zina da sihaq maɗigo da luwadi duk gaba ɗayan su mai alfahisha. Ce yatina minkum fa'aduhuma, ku yi musu idaya. Duk da cewa idaya a Hausa ta ɗan bambanta da Larabci. A Larabci an ce idaya fa'aduhuma abu ne wanda za a yi shi da baki kawai, a faɗa musu magana, ko dai ba ku ji daɗin halinku ba, ba ku kyauta wa kanku ba, ko dai kun yi kaza, kun yi kaza, ai ta gaya musu maganganu waɗanda za su sa su yi nadaman wannan aikin da suka yi, ko su a ɓata musu rai saboda wannan aikin da suka yi. Amma kaga idaya a Hausa akwai azabtarwa da hannu. Amma in ka bibi yanda izaya ta zo a Larabci, musamman cikin Alkur'ani, za a gani magana ne ake da baki. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasula lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Kaga duk wannan magana ne da me? Da baki. Saboda haka ai musu magana da baki, a wofantar da su, a gaya musu maganganun da za su nuna cewa sun aikata ba daidai ba. Fa in taba, idan suka tuba, wa aslaha, suka gyara al'amuransu, suka daina wancan abin, ba mana ba tuban muzuru ba, yadda Bahaushe yake cewa tuban muzuru da kaza a bakinsa, ya kama kazar mutane kuma yana cewa ya tuba. Ba irin wannan tuban ba. Tuba na taba wa aslaha, suka tuba kuma suka gyara al'amarinsu. Mana suka tuba suka gyara, ba su ci gaba da yi suna tuba suna ci gaba da aikata sabo ba. Fa a'ridu anhuma, to ku kauda kai gabarinsu. Na wannan idza din ba za a yi ta yi musu ba ne ba ko da sun tuba. Kisa in mutum ya aikata wani mummunan abu, ko da an gaggaya masa magana na wofantar da shi dan a ja hankalinsa ya daina, to in ya daina shi kenan fa, wannan abin ya wuce, kuma ba wani wanda yake da dama kuma ya ci gaba da wulakantar da shi ko ya ci gaba da gaya masa maganganu akan wancan laifi din. In ba haka ba sai ya zama shi yanzu bai gaya masa maganganun, shi ya zo yana yin laifi. To ka gani a cikin al'adunmu sau da yawa akan samu cewa mutum ya yi laifi, ya yi wani laifi, wannan mutumi ɗin ya zo ya tuba ya gyara al'amuransa. To amma mutane sai su ci gaba da sukansa da wannan laifi ɗin ta hanyar kiransa da wani suna wanda yake nuni da wancan laifi ɗin dai. Ba wannan ba kadai, akan iya samu cewa wani mutum ya yi laifi, Watakil wannan mutumin ya daina laifin nan ko ya gyara ko ma bai gyara ba, amma ya zama na ana sukan ma danginsa da wannan laifin da ya yi. Wannan duk gaba dai kuskure. Misali yanzu a ce mace ta je ta yi alfasha, ta ɗauki ciki, ta haihu. Ga wannan wani abu ne da za a yi ta magana. Ta iya yiwa kuma ta ɗauki ciki, ta haihu, ta tuba kuma wurin Allah. Ya an ji ana gabatar da hukunci, a ji a gabatar mata da hukunci. In ma ba a gabatar, ita ta je ta roƙon Allah, a watakil Allah ya gafarta mata. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ibadiyal ladhina asrafu la taqnatu ala anfusikum. Inna Allah yana gafarta zunubi. Saboda haka ita wannan da ta aikata wannan, ita ce tana ta tuba taubatan nasuha, Allah ba zai gafarta mata ba. To amma kuma ga yanda mutane za su ci gaba da kuntata mata, ba ita kaɗai ba ma, haɗɗan ma da la zambala, bai ma san shi ya zaɓi ya fito ta wannan hanya. Kai ma ba kai ka zaɓi ka fito ta hanyar aure ba, baiwa ce da ni'ima ta Ubangiji da falalarsa ka fito ta hanyar aure. Saboda haka dan menene wanda ya fito ta hanyar da ba ta aure ba ya zama kuma mutane suna nuna masa wata kyama a cikin al'umma? Wannan ba daidai ba ne. Kowane mutum ane masa lissafi ne bisa shi karan kansa abin da ya aikata. Amma mutum ba shi ya aikata abu ba, ba ya da hannu cikin aikata wannan abin, ba yadda zai. So babu dalilin da mutane za su dinga tsangwamarsa, ana nuna masa kyama, ana cin mutuncinsa, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ita ma da ta je ta yi laifin, in ta tuba wa aslaha, ta gyara, ba dalilin da za a ci gaba da aibata ta akan wannan laifin, inda ba ci gaba ta yi da laifin ba, wannan dalili. Don Allah ta'ala ya ce fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma, ku kauda kai, kar kuma ku ci gaba da tozarta su, ci gaba da muzanta su. To mutum kuma shi kuma zai zo yana ɗaukan alhaki, bai sani ba cewa idan aka zo a gaban Allah madaukakin sarki kuma ana ɗebo a ce to za a ɗebi ladanka yanzu a ba saboda cin mutuncinta da kai ko cin mutuncinsa da kai. In ladanka ya kare kuma shi yana da zunubai, wannan zunubin da kake aibata shi da shi sai a ɗebo zunubin kuma a zuba maka. Zuwa ga ai abin ya zama wato ainihin babban abin da koma baya ga mutum. Inna Allaha kana tawwabar rahima, hakika Ubangiji madaukakin sarki mai yawan karɓan tuban bayinsa ne kuma mai yawan yi musu rahama da jin kansu ne. Na
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
To Ubangiji madaukakin sarki ya ce shi mai yawan karɓar tuban bayinsa ne, ya ce amma tuban da yake karɓa, innamat tawbatu ala Allah, Ubangiji ta'ala ya wajabta wa kansa karɓan tuban bayinsa. To ya ce innamat tawbatu ala Allah, wacce wajabta wa kansa karbanta shine lillazina ya'maluna so, waɗanda suka aikata mummunan aiki, bi jahalatin, ta hai saboda wauta, ba saboda jahilci ba. In mutum ya aikata abu saboda jahilci, ya zo ya sani ya gyara, Allah zai yafe masa wannan abin da ya bai sani cewa ga yanda ake ba, Yayi sai kuma yana kan hanyar neman ilimi, ya zo ya san cewa ba haka ake ba ko ba daidai ba ne, ya bari, Allah sai ya yafe masa wannan abin da yi a baya. Shi sa ko mutum yana wata ibada ba daidai ba, ran da ya san cewa ga yanda take ibada, ba za a ce masa wannan na baya sai ka je ka gyara ba. Allah ya yafe masa domin ya yi shi bisa jahilci. A nan abin da ake nufi da jahala shine wauta ta ɗan adam, domin wauta ce za ta sa bawa ya saba wa Allah madaukakin sarki. Saboda me? Lokacin da bawa yake saba wa Allah, yanzu mutum ya je yana aikata zina, ya sani inda za a tambaye shi, wata shi ma wata ran yana iya faɗa a hira ya ce ai kowane lokaci mutum Allah zai iya karɓar ransa. To kaga ya san da wannan, ya je afka, idan aka Allah ya karɓi ransa haka ba. Kuma an samu mutane da yawa Allah ya karɓi ransu a irin wannan yanayi. Ko a ce ya je yana sata, lokacin da zai ɗauki a kayan mutane, zai iya yiwa a daidai lokacin kuma ya zama na ransa Allah ya zare ransa. Sannan zai iya yi ɗin ma in yana tunanin ya ruɗu cewa zai tuba ne, ya gama abin da ya aikata na sabo, ya zama bai samu lokacin tuba ɗin, bayan ya gama kuma ya mutu, ko Allah ma bai ba shi daman ya tuba ba, ya ci gaba da tafiya akan aikata wannan saba. To kaga wannan wauta ce irin ta dan adam. Shi sa Allah ta'ala yake cewa lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin, wauta da zamiya ta dan adam ya je yi saba wa Allah, thumma yatubuna min qarib, amma yana dawowa cikin hayyacinsa sai maza ituba, ba zai ci gaba da zama ko kuma ya zauna ma yana jira cewa hawan lokaci sai da Allah, lokacin da Allah ya shirye shi. A'a, ya zama yana aikata saban ya tuba. Abinda zai sa shi aikata saban wancan jahala ne zai aikata, amma laifinsa shine ya ci gaba da aikatawa ko kuma ya zauna ya ki tuba. To in ya tuba min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗannan su ne wanda Allah yake karɓan tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima, hakika Ubangiji madaukakin sarki masani ne kuma mai hikima. Walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at, ba a ba da daman wato karɓan tuba. Dan yan ce tauba din shine Allah ya karɓi tubanka, ka tuba Allah ya karɓi tubanka. Shi sa za ce wannan su ne taballahu alaihi, taballahu anhu, Allah ya karɓi tubansu. Allah ya karɓi, saboda in an tuba din sai Allah ya karɓi tuban, to an sami tuba din kenan. To Allah baya karɓan tuban lillazina ya'maluna sayyi'at, waɗanda suka yi ta tafka sabo sun tara da yawa. Kaga wancan ya'maluna su'a guda ɗaya, wannan yana nuna cewa duk laifi yana buƙatar tuba, duk laifin da kai yana buƙatar kai masa tuba. Sannan kuma ko da shi kuma ka ringa hada su gaba ɗaya kuma kana tuba, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai, duk gaba ɗayan laifuffuka. To kuma kowanne ne in kai shi yana buƙatar ka tuba wa Allah a kansa. To su waɗannan sun tara laifuffuka da yawa, hatta idza hadara ahaduhumul maut, suna nan suna ta zaune suna jira sai sun tsufa, suna jira sai lokaci kaza, sai sun ji sun fara rashin lafiyar da suka je likita ya ce musu ai wannan rashin lafiyar dai sai dai a yi ta manage, amma bayan da zai sannan su fara tuba. Suna nan kuma ita mutuwa ba lissafi ake cewa lokaci kaza ko kai sai wani da wani da wani da wani ba. Kwatsam yana zaune yana cikin wannan halin sai mutuwa ta zo masa. Hatta idza hadara hadahumul maut qala inni tubtu al'an, sai ce a to yanzu na tuba, yanzu na tun daga mutuwa ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Abu Huraira, yustatabu li ahadikum ma lam yughargir, za a karɓi tuban ɗayan ku in dai bai kai gargara ba. Wannan lutuf ne, lutufi ne da san wato Allah ce tawwaban, min yawan karɓan tuba na bayinsa. To Allah ta'ala yana karɓan tuban bayi ko da mutum yanzu a ce ga wani mutum yana wata rashin lafiya, a tabbatar masa da cewa wannan rashin lafiyar nasa ba zai tashi, inda wasu abubuwa na wasiya da me da ya kamata yayi. To ko a irin wannan ɗan mutum ya tuba, Allah zai karɓi tubansa, tare da cewa gashi an gaya masa mutuwa zai, saboda Annabi sallallahu alaihi ya fassara wannan aya. Inda ba wannan hadisin sai a ce in dai aka ce masa mutuwa za kai, to in ya tuba ba za a karɓi tubansa. Amma in dai bai kai gargara ba, gargara shine ya zama garansa ya ji ran ya zo makoshi, balagatil hulqum, Ya zo makoshinsa, ya zo hanjar. To a wannan lokacin shine wato ainihin babu, in ya tuba ma ba za a karɓi, shine ya yi gargir kenan, ya kai wannan lokacin da ba za a karɓi tubansa ba. To in ya kai wannan, in ya koma ya da ya tuba din, ya zama irin tuba ne irin na Fir'auna. Sai da ya ga an hautsina, an hautsina, ransa zai fita, sannan ya ce, "Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila." Ko a wannan din ma sai da ya dungu. Bai ce amanat bihi banu isra'il. Allah ya ce masa, "Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, banda kuma waɗanda suka mutu suna kafirai. Waɗanda suka mutu suna kafirai ko suka kai irin wannan gargaran suna kafirai, ai shikenan su ma ya zama mutuwan su akan kafirci za su yi. Allah ba zai karɓi tuban su ba a wannan lokacin, ko da za su ce za su tuba. Ulaika atanna lahum azaban alima. Waɗannan ko irin waɗanda suka yi irin wannan, Ubangiji ta la ta dandin musu azaba wacce take mai radadi. Allah ya kare mu, ya yafe mana, ya ba mu ikon tuba daga dukkanin abin da muka aikata wanda yake ba daidai ba. Za mu tsaya na insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Akwai tambayar da wani ya yi jiya bayan mun tashi, kuma tambayar tana da muhimmanci, tana da alaka ƙwarai da gaske da karatunmu na jiya, zancen bashi. Ya ce to idan mutum yanzu ana bin sa bashi, saboda ya ji maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya akan bashi, kuma haka kowa ya kamata ya tsorata da maganar bashi. To shi ma ya tsorata da maganar bashi, yazo ya ce tambaya cewa to idan ya zama bashin nan yanzu baka san inda zaka samu mai shi kuma ka biya shi ba, can wani lokaci ne kun yi zama a wani gari, ka ci bashin sa, dama baka yi niyan ka biya ba ma, yanzu kuma ka ji cewa har yanzu abin da yana kanka, ga kuma kana so ka mutu ka je ka hadu da Allah lami lafiya. To shine yake wannan tambaya. To irin wannan malamai sun yi bayani cewa idan wani bashi yana kanka wanda baka san yadda zaka iya wato isar da bashin nan zuwa ga mai shi ba, wataƙila ya mutu baka san danginsa ba. In ya mutu ka san danginsa, sai ka kai musu. In baka san danginsa ba, baka san wani nasa ba, to kana iya zuwa wannan kuɗin kai masa wani aikin alkhairi da shi, bisa sharadi. Wannan aikin alkhairin da kai masa da shi, cewa wannan kuɗin wane ne da yake bi na, ban san inda zan gan shi ba, so ga wannan aiki din, aikinsa ne, ya ci gaba da samun ladansa ranar lahira, ni dai na sauke wannan nauyin akai. Idan ran da duk ya zo ka yi wannan aikin shekara 10, bayan shekara 10 sai ga wannan nan ya zo, sai ka gan shi, to sai ka gaya masa. Ba za ka ce masa, ba za ka yi shiru ba ma ka ce fa ka yi wancan aikin alkhairi. Sai ka gaya masa, ko shi ya tuna ya tambaye ka ko bai tambaye ka ba, sai ka ce ai kuwa akwai bashin ka lokaci kaza lokaci kaza, da ban san inda zan ganka ba, sai na je na yi maka aiki kaza da kaza da kaza, wata rijiya na haka maka ana ɗiban ruwa, yau shekara 10 kenan, na ce wannan rijiyan ta ka ce saboda wannan kuɗin naka. In ya ce shi kenan, na gode, shi kenan. In ya ce a wannan rijiya kai ka haka kanka, ban kuɗi na, sai ka je ka nemo kuɗinsa ka bashi. Wannan rijiya da kaga da shekara 10 da aka yi ana ɗiban ladan, ladan ya zo wajenka, amma dai yanzu bashi bai sauka a kanka ba, in dai bai ci ya karɓi wannan rijiya din. Sai in ya yadda ya ce shikenan, na yadda na karɓi wannan rijiya a madadin kuɗi na, to yanzu sannan bashin ya sauka wato ainihin a kanka. Kaga kenan bashi yana da damuwa ko? Allah ya kare mu daga shi. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yu'izzu man hadait wa la yudhillu man walayt. تباركت ربنا وتعالى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.